Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yau ina cike da wani irin farin ciki da kuma karaya ta zuciya sakamakon tattaunawa da na yi akan matsalar Annabi sallallahu alaihi wasallam yana rubutu ko baya rubutu. Wani ɗan uwa ya fito da fahimtarsa kan wasu al'amura. Na ƙara fitowa na yi magana akan dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya iya rubutu kuma ya iya karatu. Kun san zukatan masoya Annabi ya ɓaci, ransu ya ɓaci ƙwarai da gaske dangane da wannan al'amari. To kun san Allah duk yadda yake zai aiwatar da wani abu ko zai arzurta mu da wani abu, to sai ya yi duk wani motsi na Ubangiji da yake aiwatarwa, to akwai hikima. Sakamakon wannan yanayi da aka samu kai a ciki, to ya haifar da wani sakamako wanda gaba ɗaya mu ba mu taɓa tunanin Allah zai gwangwaje mu da shi ba. Yau jikokinsa sallallahu alaihi wasallama, ‘ya'yan annabin sallallahu alaihi wasallam sun fito da tsohuwar ajiyar kakan nasu, wanda yake nuna rubutun na hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma rubutun ƙanin nasa Imamu Ali, a inda yau muna iya mu shaida cewa mun ga rubutun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan idanuwan namu da arzikin wannan Allah ya azarta wannan gida Nurul Haq da samun kaɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da samun kaɗin Imamu Ali sallallahu alaihi salatu wasallam. Wannan rana ce da za mu taɓa mantawa da ita ba. Babu wani group a duniya da Allah ya yi wa arziki da wannan. Ba wasu mutane da Allah ya yi wa arziki da wannan. Sun fito da kayan da su kaɗai suka mallake shi. Allah ya saka muku da alkhairi. Wannan ya nuna zafi da suka ji da yadda ake ƙoƙarin take alfarmar kakansu. Wannan ya nuna ciwo da suke ji yana ninninka irin abin da ragowar mutane suke ji. Muna ma godiya ya Allah da ka motsa zukatanmu da zafi, yanzu kuma ka wanke ta da sanyi. A yanzu ko da ba za mu iya karantawa ba saboda daɗewar rubutun da kuma wani irin tasiri da yake da shi da baya iya ɗaukuwa sosai a kyamara. To amma dai muna iya ganin shati da kuma alamun rubutun shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Muna kuma iya ganin shati da kuma rubutun ƙaninsa Imamu Ali alaihi salatu wassalam. Yau lallai rana ce ta musamman gare mu 'yan Nurul Haq. Mu ne Allah ya yi wannan arzikin. Wannan sura ba lallai ne a same ta a hannun wani mutum ba. Ba lallai ne wani ya ce ya taɓa ganin ta ba. Ba lallai ne wani abu ya ƙara fito da ita ba. Wannan wani abu ne na ƙudurar Allah da kuma lokaci da ya nufa. Lallai muna wa Allah godiya, muna wa Allah godiya, muna wa Allah godiya. Dukkanin waɗanda suke cikin wannan gidan Nurul Haq su yi wa Allah godiya. Su yi wa Allah godiya. Wannan rana ce muhimmiya da ya kamata mu ce wa Allah mun gode da ya ɗauko mana waɗannan manya-manyan abubuwa da ƙimarsu ta fi ta zinariya. Idanuwanmu suna shaidawa. Mu ɗauka mu ajiye, mu riƙa sumbatar su, muna tsotsar hannun manzon Allah da rubutun sallallahu alaihi wasallam. Duk baƙin cikin da ke zukatanmu idan mun gani sai su washe. Yau ba magana ake yi ta ya inganta bai inganta ba, ya inganta bai inganta ba, ya inganta bai inganta ba. Yau ga 'ya'yansa sun fito da kayansu. Dama dole duk wani kayansa a wurin shi ake samun su. Kayayyaki na sirrinsa suna nan tare da shi. Abubuwa da yawa nasa na gidansu, kayansa da aka gada daga Sayyidina Rasulullah, wanda yarsa ta gada, wanda ƙaninsa ya gada, wanda 'ya'yan suka gada, haka suka riƙa gadar da kayan daga wannan zuwa wannan, daga wannan zuwa wannan. Haka ya kasance manya-manyan kayayyakin asiransa suna nan a cikin ƙiraza, suna nan a cikin ma'adanan 'ya'yan nan nasu, wanda a duniya 'yan kaɗan ne wanda Allah ya ba wannan baiwa. Ashe a cikinmu akwai waɗanda Allah ya ba wa irin wannan dama, wadda suke riƙe da irin waɗannan kayan a cikin mu sani ba.
Lallai mu bi tafiyar nan a hankali. Lallai mu ƙara yin ƙasa da kawunan mu a cikin wannan tafiya. Lallai mu kula, lallai mu kula ƴan uwa. Ina jin hankalin mu mu kula sosai, mu san irin maganganun da za mu riƙa yi. Wannan gidan ya wuce duka yadda muke tunani. Nauyinsa da kwarjininsa ya isa. Ga kayan da ba ka same su a ko ina ba a duniya sai a nan. Mu Allah ya fara wa arziki da su, sun fara fitowa daga gare mu. Mu muka fara ido huɗu da su. Idan mutum bai sani ba ya sani. Na yi sautiya ne saboda da yawa mutane sun gani sun wuce ba su gane ba. Allah mun gode maka. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin a qadarihi wa miqdaril azim.